Ta gabata cewa cikin yadda Allah yau za mu kawo muku shira ta musamman tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugabancin ƙasa jam'iyyar NNPP, wanda nan gaba kaɗan sha Allah za mu tare da ku da shi. A wannan zaure kafafen yaɗa labarai ne masu tarin yawa da suka haɗa da gida da waje. Daga nan gida akwai a Arewa Radio da wakilci sasu Bala Kabara, akwai Buhari Ali Abdullahi daga Jalla, akwai Karibullah na Madobi daga Premier, su wannan nasu zo na Facebook. Akwai Ibrahim Abubakar Diso daga Karama FM da ke jihar Jigawa a Kaduna, akwai Abdulgani Zakar Tinga daga Express, Muktari Adam Ali daga Tauraruwa da Refawa. Kazalika akwai DITB Alkhairi Radio Karama, akwai Breeze FM daga lafiyar jihar Nasarawa, akwai Vision FM daga Sokoto, akwai Allu ya gode daga Sokoto, akwai Joy FM daga Benue. Baya ga wannan akwai tashoshi da dama da aka jeranta daga wurare kamar jihar Adamawa akwai Fambina FM, akwai a Anambra akwai Wazobia, Bauchi akwai Albarka Radio, Benue akwai Joy, a Borno akwai Peace, Gombe akwai Progress Radio, Jigawa akwai Freedom, Sawaba Radio a Jigawa, Kaduna akwai DITB Kano, duka akwai Arewa ɗin nan na Kano ne. Sannan akwai a jihar Katsina akwai Alfijir Radio, akwai Kebbi akwai Rehan Radio, a Kogi akwai Grace, Kwara akwai Notia, Gerin Radio, akwai a Niger akwai Badeggi Radio, Lagos akwai Bond FM, Nasarawa akwai Breeze FM, Ondo akwai Oyo, Kings Radio, Plateau Unity Radio, Sokoto akwai Bishan Taraba Rock FM, Yobe Sunshine, Zamfara Bishan. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum.
Kai tsaye, Excellency, za mu iya ganin abu guda biyu tare da kai a fuskar cikin ikon Allah. Na farko mun kalli wato godiyar Ubangiji zuwa yanzu, sannan a wani gefen kuma mun kalli wani takaici a gefe ɗaya. Bara mu fara ɗauka daga ɓangaren farin cikin da kake ciki, Excellency. Yau cikin yadda Allah an kammala dukkanin rangadin neman kuɗi a talakawa. An zo an ga Kano, an ga masoya, can ma an ga masoya. Ya kake ji yau?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman guraren da na shiga, kuma na shiga ko'ina. Ina ganin a tarihin Najeriya ni kaɗai ne na ka iya cewa wani ɗan takara da irin aikin da na yi na shiga lungu na dukkanin jihohin Najeriya a mota. Mun shiga gurare daban-daban. Amma kafin wannan ina so in yi godiya ga 'yan Najeriya musamman da suka karɓi jam'iyyarmu a wannan ƙasa. Tun daga samun membobinmu muka ga soyayya. Jama'a kudu da arewa an karɓi wannan jam'iyya, shi sa ma muka yi rijistar miliyoyi wanda muka kai wa INEC. Mu ne muka fara kai wa INEC sunayen 'yan takara, amin membobinmu kamar yadda doka ta tanada. Kuma Allah ya taimake mu, duka waɗanda suke Najeriya mun kafa shugabanci haka a ƙananan hukumomi da jihohi da kuma zones da kuma ma ƙasa gabaki ɗaya. Yau wannan jam'iyya tamu ta kafu fiye da kusan duk wata jam'iyya ma da za a yi maganarta. Muna godiya ga Allah da ya sa muka samu 'yan takara ƙwarara nagartattu masu daraja kuma waɗanda suke ba su ɓata sunansu ba, sun yi abubuwa a baya na alheri, jama'a suna son su. Kuma mun ga wannan a duka inda muka shiga. Kuma cikin yarda Allah mun shigar da sunayen ejen ejen ɗinmu a kowane akwatu a wannan ƙasa. Kuma a 100% cikin yarda Allah muka shigar, kuma da nagartattun mutane waɗanda suke muna ganin za su kare mana mutunci da darajarmu. Idan aka zo maganar A farin ciki, gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske tun da aka kafa jam'iyyar nan, kuma tun da muka shige ta nake farin ciki. Domin yau na zaga jihohi kuma na zaga ƙananan hukumomi aƙalla guda 500 a cikin 774, wanda na je na ga al'umma. Babban abin farin ciki shine tun da na fara wannan rangadi, na farko buɗe ofisoshi, na biyunsu muka zo muka bi shi da kamfen. Wasu gurin mun je sau biyu, wasu guraren mun je sau uku, akwai gurin jihohin ma da muka je sau biyar domin daɗa jaddada saƙo na wannan jam'iyya da kuma inda muke ganin ƙasa za ta kasance idan masu zaɓe suka yi kuskure. Muna gode wa Allah da ya sa mutane suke da soyayya kuma suke girmama mu. Abin farin ciki, kamar da ka faɗa, mun ga masoya, kuma ina so in ce tun da muka zagaye Najeriya babu wani guri ɗaya tak, wata jiha ko wata ƙaramar hukuma da muka shiga wani ya ce ba sa yi. Ban ga wani mutum ɗaya da ya ɗauko wani abu, ko da da tsakuwa ɗin nan, kai ko da da menene ya jeho ya ce gashi ya zo ya jefe mu, ko a fasa mana mota, ko a ci mutuncin mu, ko a gaya mana magana. Wannan abin alfahari ne wanda na tabbata babu wani ɗan takara a cikin wannan ɗan takarorin da zai tafi ya je ya keta kasuwanni, ya keta garuruwa, ya keta ƙauyuka, ya shiga cikin dazuka, ya je guraren ma da kowa yake jin tsoro, ko da mutanen na wannan ɓangare ne saboda halin tsaro. Amma Allah ya sa mun shiga lafiya, mun gama lafiya, mun gama lafiya, kuma gashi yau an shigo wannan jiha ta Kano. A gaskiya, na watakila farin ciki da kake faɗa na wannan ne, mutane sun karɓa gaba da yamma, kudu da arewa. Tun abokanmu su ne mana dariya, suna zaton wannan jam'iyya babu inda za ta je, saboda ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya wani mutum ya ɗauko jam'iyya ɗan lokaci kaɗan ta mamaye ƙasa. Wasu su ce ba ka da kuɗi, wasu su ce, kullum na gaya mutane ba ni da kuɗi, amma akwai al'umma, akwai masoya, akwai goodwill, in ji Bature. Wannan ya sa rana ɗaya jam'iyyar nan ta karɓu a ko'ina. Kar mutane su manta, in kuɗi ne wani abu ne, da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC da na PDP na yanzu ɗin nan, dukkaninsu sun taɓa taruwa a wata jam'iyya da gwamnoni da komai. Amma an zo an yi zaɓen shugaban ƙasa, ba amma wanda ya san sun ma yi takara a wannan ƙasa tamu. Magana alhamdulillahi, kuɗi suna da amfani kuma kuɗi sun mana amfani. Tsarinmu na kuɗi tsari ne na al'umma. Abin sha'awa shine tun da muke zagaya wannan, babu wani gari da muka je ko wata jiha da muka je Rabi'u Kwankwaso ya fito da naira ɗaya ya biya kuɗin hotel ko ya biya kuɗin abinci ko ya biya kuɗin wani abu. Ko dai ina gidan gwamnati na garin, abokai waɗanda ba ma jam'iyya ɗaya su yarda in je ko su nemi in je, ko kuma 'yan jam'iyya ne za su haɗu su ba da wannan kuɗaɗe. Duka abubuwan da suka taso, wani lokacin man ma wani cewa zai a tafi aje a zuba mana. Dukkaninsu ba mahaukata ba ne, da yawa sun amfana akan abubuwan da muka yi a baya, da yawa suna sa rai za su amfana. Kuma wannan shi ya kamata a ce ɗan siyasa ya yi, ya gina al'umma, al'umma kuma tana jin daɗi, al'umma yayin da yake da buƙata su fito su yi aiki. Yanzu daga karɓar jam'iyyar nan zuwa yanzu, nake zaton idan da za a yi lissafi na irin kuɗin da al'umma suka kashe wannan jam'iyya, ina jin biliyoyin in mutum aka faɗa masa wataƙila ba zai yarda ba. Amma ka gani kaɗan ne suka ɗan fito daga aljihuna. Wata rana za a siyo kaza, wata rana za a gyara mota, wata rana za a yi kaza. Duka mun yi abin da muke cewa logistics. Wannan shine haka ake son siyasa. Wanda suka saci kuɗi ga su nan, alhamdulillah za mu zo kan maganar wannan tsari da Buhari ya shigo da shi. Ga kuɗin ba jama'a. Yanzu sun zo an wayi gari, me suke so su yi? Abincin da aka bayar tun lokacin corona, wani ma ya riɓe suna wankewa, ana ribagi, ana zubawa, yanzu a kai wa jama'a su je su ci. Da yawa na tabbata dafi ne zai zama musu illa, sai dai da yake yunwa ake. Duk wa'annan da kuɗaɗe da aka kama, gashi yanzu an datse. Waɗansu ana maganar sun ajiye sama da biliyan 22.
A gidansu da sauran gurare da hotel ɗinsu da gidan gwamnati, wanda yanzu bisa ga tsarin da aka shigo da shi, in dai ba sun canja ba, to kaga wannan kuɗi sai dai su ji ɗumi da su in Allah ya kai mu Januwari ko Disamba mai zuwa, su ji ɗumi saboda lokacin sanyi. Duka wannan abubuwa ne waɗanda suke darasi da ya kamata mutane sun samu dama su daina shiga harkar sace-sace da cutar da jama'a. Biliyan 22 ya isa mata misali na wannan jihar gabaki ɗaya a inganta rayuwarsu, haka matasa. Amma duka kuɗi an kwashe an zuba su a ƙarƙashin ƙasa, wasu a saman silin, duka suna nan a ciki. Ga al'umma nan, mata yau ba za su iya zuwa asibiti ba saboda babu magani, kuma sai sun saya da kuɗinsu, kuma kuɗin babu, ga su can an tara su a gidajen gwamnati. Duka wannan abubuwa ne na cutar da al'umma wanda yake mutane ba za su san illa ba sai sun bar gwamnati. Za su zama mujiya, za su zama ungulu, za su zama abin kyama a gurin al'umma domin su yi alheri ba. Kullum muna gaya mutane cewar ku rinka duba tarihi. Yau ga Rabi'u Kwankwaso, ni ba kansila ba, ni ba chairman ba, ni ba gwamna ba, na riƙe da komai a ƙasar nan. Yanzu aiki ma nake nema, ni applicant ne, ina neman 'yan Najeriya su bani aiki ne. Amma ka dubi darajar ta yadda take, ka duba tun daga iyaka, kai ba ma iyaka ba, tun da na ta shigo a jihar Kaduna muke ganin al'umma. Wasu ma suka tare mu sai da muka shiga Ikara. Mutanen Ikara, ina godiya, yau mun shiga Ikara, ban taɓa zuwa ba sai yau. Na zagaye, Allah da za su ga abin alheri in muka yi nasara. Da dukkanin wuraren da muka je muka shiga, muka ga hanyoyinsu, muka ga asibitocinsu, muka ga makarantu. Makarantu sun da tattake, ban ga da wuya ka ga makaranta guda ɗaya baka ga aji wanda ya lalace ba. Wata makarantar ma bulo ɗaya ne aji biyu. Saboda haka kuma tsohon makaranta ce, wasu suna waje a gindin bishiya suna karatu. Duk wannan abubuwa ya sa muka shiga, mun ga hanyoyi abin tausayi, mun ga gurare waɗanda suke mutane a cikin talauci, waɗansu suna bukka, wasu suna cikin tafarfara, waɗansu suna cikin gini na ƙasa ya tsage, daga baya an sa masa dirka an kare. Talauci ya yi yawa, kuma duk talaucin yana da alaƙa da azzaluman shugabanni waɗanda muke da su a ƙasar nan, da na yanzu da na da, wanda ba su tsaya sun taimaki al'umma wajen harkar ilimi ba da sauransu.
Excellency, yau ita ce ranar da ta kore kowane irin shakku ko kuma irin bibiyar da ake maka abokan burmanka. Yau ta kore kowane zargi na cewar wane ina buƙatar ka bashi gudunmawa. Da aka kore wannan zargi, ina kira ga al'umma?
To, kafin in je wannan, ina so in fara da a ziyarce-ziyarcen nan na faɗi farin ciki. Yau fi sabilillahi zan kwana da farin ciki a ɓangare ɗaya, ɗaya ɓangaren zan kwana da baƙin ciki. Na je na zaga Najeriya, ƙasar Yarabawa, ƙasar Inyamurai, ƙabilu iri-iri, addinai iri-iri, mutane iri-iri. Ba samu matsala ko ɗaya ba. Sai da zan zo Kano, jiya da daddare aka bugo aka gaya mu, aka ce ana mitin a Government House Kano. Cewa duk yadda za a yi a duniya kar a ƙyale ni na shigo. Sai to ni ba wani taro zan yi ba. Ni na gama taro na ne a jihar Kaduna, zan taho a ƙafa in zo garin nan don in je in yi zaɓe ranar da ake yi, da kuma da wani shirye-shirye da zan yi in zo in yi. Amma abin rahoton da na samu shine da gwamna da shi darakta na SSS sun yi tsari wanda ita za a je a tare mu a hanya, farfasa mana motoci da sauransu. Wasu da yawa suna ta bani shawara, ka zaga ka bi ta Madobi, ka zaga ka ta guri kaza. Sai to na zaga na ta Madobi ma ai za su ji labari, tunda ba minti ɗaya zan yi in shigo ba. Sai su je su sake tare ni. Ni inda na san zaga ta wani guri zai ceto rayukan mutane, ai da san yi, amma duk inda na fitan ma zaga za su yi su je su biyo. Kuma dama abu ne wanda suka sama yi mun tun daga gama zaɓen nan na farko wancan 99, 2015, 2019, dama irin wannan suka haɗa suka ce kar zo Kano, wata na uku da rabi ban zo Kano. Amma abin da yasa ban zo ba dan su ba ne, dama ta min daidai haka nake so in gwada ruwan gudun su, in ga abubuwa ta min daidai, shi yasa ban zo ba. Ni dan Najeriya ne mai yanci, ba mai bi na naira 10 duk Najeriya wanda ce da kai na bin Rabi'u Kwankwaso naira 10, to ƙarya yake yi. Kuma haka ko gwamnati ne ba na cin bashin kowa saboda in zauna lafiya, ko ba wata hukuma da take nema na, babu wani mutum da ne wa laifi, sai dai irin wannan na siyasa, ka ga baka da daraja, Rabi'u Kwankwaso yana da daraja, hasada ta shiga, ka ko tsoro ya shiga, ka kama wasu sambatu. Saboda haka tun jiya muke ta kaiwa da kawowa. Nace da fati ku rubuta takarda mana ku aika.
Shine aka rubuta takarda aka je aka aika musu cewar gashi fa za mu tafi, kuma mun ji an yi mitin a Government House, za a zo a farfasa motocin mutane, ba mamaki a jiya wasu ciwo, ba mamaki a kashe wasu. Wannan abin takaici ne na ƙarshe a ce ni yanzu Rabi'u Kwankwaso ba ni da 'yancin da zan shigo jihar Kano ana zaɓe a matsayina na ɗan siyasa. Gwamnan da yake kai ko Inyamuri ne ko Bayarabe ya ce a dimokuraɗiyya ni ba zan zo gida ba. Ni ba rally ba, wani rally zan ba. In ma rally zan yi, meye matsala? Kuma wai suka ce za su yi rally, in za su yi rally su yi mana, ni ba zan zo ba sai wajen dare, sai su yi abin su ma su tashi su tafi su. Amma haka suka zauna, aka zo aka tafi. Tun ina Kaduna nake cewa nake jin an fito da mutane dubu kaza, an zube kaza, dubu kaza. Na farko mun san rundunar da muke tafiya da ita. In ban da son zaman lafiya, wallahi ina gaya maka yau ina sa a kawo mun gwamnan Kano, sai dai fito mun da Nigerian Army. Gwamnan Kano zan sa a kamo shi. Wannan yaran wallahi za su je su ɗauko shi, inda ce su cinye kamar karas, za su cinye shi da bakin su, za su cinye shi. Amma saboda dimokuraɗiyya ake so, kuma so muke a zauna lafiya. Kullum yaran nan ga su nan gaya musu muke ku zauna lafiya. Ya yi duk abu yadda zai yi yau shekara 8, kuma mun gaya masa tun farko shekara 4 nan da ya faɗi zaɓe kada ya yarda ya ce zai ci gaba. In ya ci gaba haɗari ne a gurin, sai ya yi da na sani. Ina jin a jaridu ko rediyo za ku samu wannan. Yanzu wannan da na sani gashi saura watanni abin ya lalace. Ba ma Rabi'u Kwankwaso ba, kana ji abin da ke cewa da Buhari. Ko ni ɗan adawa da ya kamata in zagi Buhari in gaya masa maganganu, na san zan iya bakina. Ina cewa Habu na Habu, Habu na Habu tantagaryar ɗan giya ne wanda Shata iya waƙa, wanda in ka je kai gugulin ka ce Shata, ka sa Shata, ka sa Habu na Habu, za ka ji waƙar da Shata iya wannan mutum. Me Buhari zai masa wannan zaki da zage-zage kullum sabon? To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, amma ba ita ce magana ba. Babban magana shine wa'annan abin da muka faɗa tun jiya, muka kai wa kwamishinan 'yan sanda, muka tura takardunmu da inspector general da DGSS da wane ne, cewar mutanen nan fa guda biyu mun samu labari, ku bincika, in gaske ne ku tsayar, in ba gaske ba ne ku bari. Amma ana kallo har akan hanya ana bubbuga wa mutane waya. Haka aka bari sai da aka fitar da mutane. Yanzu an je an yi kashe-kashe, har an kama ciyamomi na local government masu ci ba na Ungogo da na Rimin Gado. Wa'annan mutane mutane ne waɗanda suke su suka ja rundunar aje a kashe mutane, aka kama su da bindigogi. Amma yanzu ana nan na labari ana sa a sake su su tafi gida. Wannan shine babban matsalar Najeriya. Babu hukunci in kai laifi, babu a yaba maka in kai abin kirki. Duk ƙasar da ta samu kanta irin wannan ba za a zauna lafiya ba. Dimokuraɗiyyar nan muna santa, amma kuma ya kamata ragowar waɗanda suke amfana kamar su da suke gwamnati yanzu, ai su suke da amfani da gwamnati. Yau na ce kar ki sake fitowa daga Government House, wannan yaran ba su ƙyale shi fito daga Government House, sai dai a fito da Nigerian Army da Air Force. Su ma namu ne wannan Nigerian Army da Air Force. Yau mutanen da suka je, Allah kaɗai san mutanen da aka kashe, Allah kaɗai san mutanen da aka jiyo ciwo, Allah kaɗai san dukiya da aka ƙona jama'a, saboda kamar babu doka da oda. Wa'anda ya kamata su hana ba su hana ba. Amma alhamdulillahi daga baya an ce har sojoji sun je da 'yan sanda. Kafin mu ƙaraso gurin an kwashe gawawwaki, an kwashe marasa lafiya, an motocin ma ni ban gansu ba wanda aka ƙona. Saboda haka wannan tsari da yake a jihar Kano alhamdulillahi ya zo ƙarshe. Muna fata mutane su tsaya su jajirce kamar a ko'ina a Najeriya, su tabbatar da shugabannin nan sun share su, kamar wannan da suke dama sun gama tsiyarsu za su tafi, shekara 8 ta ƙare, kar a yarda gyauran su shigo. Gyauran nan kuma ka san kowa ya sani su ne ma annabi gwamna da fice gaura ba su da aka kama su barayin ƙuri'a da 'yan sanda da komai. Inda ƙasar nan da ma kunya, inda ƙasar nan da daraja da masu mutunci a shugabanni, wa'annan mutanen ma da na kai da wa'annan da za a sa, in ana maganar jama'a masu fito a gani. Da yawa daga cikinsu na tabbata a ƙasar da ake da daraja su ma an ci da mukami ku zo ku karɓa ba su karɓa, su ma kuma ba za su ma su je su ce suna so ba. Amma a Najeriya komai sai a tafi aje ai. Yanzu muna da labari wannan abinci na corona da kuɗaɗe da aka tara tun na tuni da wannan tsofaffin kuɗaɗe duk suna fitowa da su. Abin da muke gaya magoya baya mu ba a Kano ba, duk a Najeriya, su zura ido. Gwamnatin tarayya ta hana kuɗaɗe da ta gaya mana saboda 'yan siyasa. To shikenan, mu dai ba mu samu ba.
Muna nan muna ƙoƙarin abin da muke da shi za mu iya canja ko mu transfer yan uwa da abokan arziki da aka je aka yi fundraising, abin da za mu iya bayarwa na aiki na a ɗauki mota a je guri kaza, a ɗauki kayan zaɓe a yi kaza, za mu yi. Mun yarda da wannan tsari ta ɓangaren zaɓe, ba ta ɓangaren talaka ba. Talaka dama ya ji jiki, ya karɓi, ya ji kiɗan janar ba kaɗan ba a sama. Saboda haka wannan tsari yanzu da aka fito da shi wanda yake na zaɓe, mun ba da umarni, wannan ra'ayi ne na jama'iyyar mu. Duk Najeriya inda aka ga duk wani mutum ya fito da wani kuɗi ko irin wannan abinci na al'umma na corona da aka yi ribagin, duk an kai su, muna da hotuna, an kai su ana zuwa a kamfani an ba mutane kwangila suna yage takar baya suna zuba shi a cikin wani abu tun da aka ba tun corona ba, da kuma sauran abubuwa na ƙasashen waje da aka kawo na turawa wanda ake cewa yanzu su cash transfer da sauran duk sun tara za su fito. Mu da abin da muke cewa, Buhari ya ce wannan abu zaɓe ba kuɗi. Saboda haka duk wanda ya ga ya fito da wani kuɗi ana wani kuni ko a kusa da gurin zaɓe ko a wani ƙofar gida, to lallai mutum ya ɗauki mataki. Inda ɗan sanda ka ƙwaci kuɗin ka bashi, lallai a mayar da su a kai wa Buhari. In kuma kana da buƙata ne wannan kuɗi ka iya zuba su a aljihunka, domin dama kuɗin sata ne, kuɗin al'umma ne, mutane ne marasa san jama'a, marasa daraja, suka shekara 4, wasu 4, wasu 8 a gidajen gwamnati suna sata kuɗi. Yanzu gashi an zo, Allah ya taimake mu, ƙarshen su ya zo, ga yunwa, ga rashin tsaro, ga rashin ilimi. Yau ba wanda ke maganar ilimi. Hanyoyi, kowane irin direba ne ni zan iya gaya masa hanyoyin Najeriya, na fi shi sanin su, ba wanda zai gaya mun hanyar Najeriya ta rufe. Ba wata makaranta da na je za ka ƙirga ɗaya biyu wacce baka ga bulo ɗaya ya lalace ko rufi ya tashi a wata ko waɗansu abubuwa ba. Duk wannan abubuwa mun gani, kuma duka wannan na tabbatar maka laifin shugabanni ne. Amma su ma masu zaɓe ga ranar su ta zo. In ka ce shugaba ne banza shi ke kawo ɓacin abubuwa, to ga shi zaɓe ya zo, ga su an ɗora a faifai. Wannan rubabbun shugabannin 'yan takara da suke a cikin wannan jama'iyyu, ba na yin magana na 'yan aware, ina yin magana ne ma akan wannan jama'iyyu guda biyu na PDP da APC. Ni na san su, mun fara siyasa duk gaba ki ɗaya da su. Yayin da muka fara wannan siyasa, of course shekaru na bai kai ba, wannan yana sanata, wannan yana elder a cikin jama'iyya. Haka muka zo, yana deputy speaker House of Representatives shekara 30 kenan. Muka tafi muka je zaɓe na shi ɗan takarar PDP a Jos yau shekara 30. Amma har yanzu takara yake yi. Mu ma ga shekarun mu suna ta ku da kuke bayan mu ma kuna gani ya kamata ku ture mu mu ba ku guri. Amma su suna nan so suke har abada su ne 'yan takara, har abada su ne za a zo a zaɓa. Kuma babu wani wato wani tsari, wani fahimta ma na mulkin yadda ake banda sarauta da isa da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sanannu a halin yanzu. Kowa zai ce quality. Mene ne quality? Rabi'u Kwankwaso, kowa ya san in dai za ka faɗi gaskiya, Rabi'u Kwankwaso ba za ka haɗa su da wannan mutanen ba. Na harkar ƙwarin jiki da Allah ya bayar, muna fatan Allah ya ƙara mana, su ma Allah ya ba su lafiya. Da sauran abubuwa waɗanda suke na harkar ilimi, harkar aikace-aikace, harkar tsare-tsare, harkar kishi na al'umma, musamman mutanenmu nan na arewa waɗanda suke ake cutar su a arewa, ake cutar su ma mafi yawa kuma 'yan arewa a kudu. Waɗannan mutane su ne manya-manyan abin tausayi a ƙasar nan. Ba a sassauta musu ƙabilanci, ƙiyayyenmu da su tashi shafe su a can, ba za a baka certificate a kai gida ba, wasu gurin ma inda za ka rufe mutane ba za a baka ba, da abubuwa ga su nan iri-iri. Muna gaya gwamnoni a can su kula. Da yawa daga cikin ku sai mutum ya fito ya ce gashi na nema. Yanzu kamar wanda yake na APC, me Malam Jafar bai faɗa ba? Ai Malam Jafar kamar wato ya san wannan abin zai zo, amma sai ka ji wani malami ya tafi ya ce ya yi musulun musulun, saboda haka ya goyi bayan musulun musulun, za a yi kaza. Ina musulun ne yake? Waye musulun din? A ina? Su mu za ku zo ku tambaya waye musulun waye ba musulun ba a cikin wannan. Amma duk mai hankali ran da ma ya saurara, ai gashi nan sun fito. Ina ƙoƙarin ya nuna musulmin ne, saboda ba musulmin ba ne na ƙwarai. Ai gashi nan kowa gani, tunda dai duk karatu dan kankanan karatu wanda dukkaninmu nan mun iya, za mu tashi mu maka mu karanta maka Fatiha da sura, mu maka sallah, kowa ya kama hanyar sai. Saboda haka dukkanin waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata mutane su yi hattara, saboda kuma ƙarshen lalacewa ma.
Da sun ce Rabiu Kwankwaso me yake yi, zai bawa Obi. Aka yi ta haya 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 haya. Sai aka zo aka ce a'a. Aka yi hira saboda ba na son in zagi abokan takararmu, saboda duka ya kamata mu daraja juna. Na yi magana wacce ma magana na magana ya je Bola Tinubu ya kula da lafiyarsa, yi kaza yi kaza, fati ɗinsa ba kyau, amma in ba dan haka ba ma ai za a ce mutumin kirki. Shikenan za ka ɗauka ai Kwankwaso ya bawa Bola Tinubu, ai ABC, ai kaza da kaza. Mafi lalacewa yanzu kuma suna nan suna ta yaɗa abin nan cewar ai na bawa PDP. PDP kwandon shara bola da na bata ba ta da wani amfani, kuma za ta taɓa yi wa talaka amfani ba. Wani ma sai ce wai arewa, ai mu ne yan arewa. Shi da ake ma tambayar daga wace ƙasa ya zo, suna fa kotu a tabbatar ma daga Najeriya, ba ma kudu ko arewa ko gabas ko yamma ba. Sai kuma a je a ce arewa. Ni za a gaya wa arewa a cikin wannan tsarin? Ni ka taɓa ganin na sa wando tiri kwata na tafi ina dansin ina rawa? Ka taɓa ji na ina fito? Ka taɓa ji na an ka shiga gidan nan zaka je ka tarar da yayan wanda na auro daga ƙasashen kuɗin? Ko ka ga irin ɗabi'a ta su ce? Duk wannan abu akwai ran da na sa kwat, wanda sun zato suke Kwankwaso bai taɓa sa kwat ba, bai taɓa fita ma daga ƙauye, gani suke yanzu na fito daga ƙauye mu ko daga riga saboda ina sa babbar riga. Ai riƙe al'adarmu ne da mutuncinmu da darajarmu, shi sa muke ta ƙoƙarin mu yi yadda ake ganin darajarmu. In an ga wani ya je kudu da irin kayan, ba za a je a ce da shi wannan ko shashasha ba ne ko a gaya masa wata magana. Kullum muna kare abubuwanmu, amma mutane yadda su karɓi yan kuɗi kuɗi ba. Abin mamaki yanzu shugabanni wanda muke girmamawa, musamman malamai, Allah ya malamai albarka masu yawa zaɓi cancanta. Wannan su ne malamai, sai mu girmama su. Muna gaya maka mu a inda muke, saboda yawanci mutane in ba harkar mu kake ba, ba za ka gane ba. Waɗansu gani suke yi in kana ɗan kasuwa kana da kuɗi ka shiga harkar mu kafi ƙarfin cin mutunci, baka fi ba. Ko kana da sarauta, kowane irin rawani da kai ka shigo harkar mu ka ce za ka kawo mana cikas, za mu yi shirya ma rashin mutunci. Haka malami ka zo ka ce za ka shigo cikin harkar mu, kai kana aiki ana girmama ka, kana samu ana zagawa masallaci ne a samu taimako, wataƙila na kake samu kwana biyan ka albashi. Ni yanzu ba mai biya na albashi, kuma ina ganin na da rawar da zan taka in gyara ƙasar nan. Amma kai ka tafi kana nuna wani bayan an san ba gaskiya ba ne abin da kake faɗa. Mutum na fitsari a wando, kana wai cewa wai kai wannan shine musulun. Mu wanda na nan din wanda yake faɗa yana cewa arewa nan duk ba ma son su saboda shi ga kabilarsa. Mutane sun ba shi amsa, ga Babu Gana Kingibe, ga wane ne Ibrahim Imam, tun lokacin da aka ɗauki arewa, arewa ta ne tana son Kano. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke mutum ya karɓi kuɗi, wai za a yi masa university, wai za a yi masa kaza. Wannan abubuwa na Allah ne. Mu yanzu mu ne muke zama mu zama malaman mai tawakkali. Mun fito da tsari cikin abin da muna nema gun Allah. Saboda haka mu abin da muka sani shine Allah cikin ikonsa ya yi endorsing ɗin NNPP, ya yi endorsing ɗin Rabiu Kwankwaso, ya yi endorsing ɗin 'yan takarar NNPP. Talakawa sun karɓa, talakawa suna yi. Kuma na sani duk wani wanda ya fito ya ce ya yi endorsing ɗin wani, duk ba su ne mana irin wanda ke wani ma yana can irin tsofaffin shugabanni ka ce ka yi endorsing. Ha ta ina wannan yaran ma sun san wani tsohon shugaban kasa, duk Rabiu Kwankwaso suka sani. Shi ya ba su abinci suka ci, su ba su uniform suka sa, su ya kai su ƙasashen duniya, shi suke ganin in ya samu yanzu su ma za su samu. Wa'annan shine ake
To, Your Excellency, idan Allah ya kai mu ranar Asabar za a riga a shiga rumfunan zaɓe. A matsayinka na ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin wannan jam'iyya ta NNPP, akwai buƙatar taƙara da kuma ƙara jaddadawa al'umma irin watakila manufofin da ka sa a gaba idan Allah subhanahu wata'ala ya baka nasara, duba ga irin matsalolin da suke addabar ƙasar nan, kuma an riga an daɗe ana ta alƙawarurruka na 'yan siyasa daban-daban ba a samu cimma gaci ba. Duk da dai cewa ragowar jam'iyyun siyasar manya-manya suna kallon ka a matsayin ɗan auta, musamman ma an san kana cikin mutanen da watakila a da suka yi ƙaurin suna wajen sukar ƙananan jam'iyyu.
To ai wannan jama'iyya muna ganin Allah ne ya kawo ta bisa ga tsari, bisa ga tausayi, bisa ga Allah ga halin da al'umma suke ciki a Najeriya. Shi.
Yasa ta fito ce wannan karbuwa. Kuma kamar da kai magana da farko na magana abubuwan da za mu ne a NNPP mai alamar kwando mai kayan marmari a ciki a taswira ta Najeriya. Tun da muka shiga cikin jam'iyyar nan, muka zauna muka yi tsari, muka ɗauki kowane ɓangare na rayuwar al'umma, muka fito da kundi shafi 152, wanda duk inda muka je mun raba sarakuna, mun raba manyan mutane, mun raba wa 'yan siyasa, kuma ma yana nan a cikin yanar gizo na jam'iyyar mu ta NNPP. Wanda yake da sha'awa zai iya sauko da shi ya karanta, ko kuma ya sa yara waɗanda suka iya shiga yanar gizo su ɗauko su bashi su karanta. Wannan hira ta awa 2 ce, babu lokacin za ka magana shafi 152, amma akwai abubuwa muhimmai guda uku wanda ya kamata mutane su san su. Na farko, harkar tsaro. Wannan harkar tsaro yana da matuƙar muhimmanci, kuma mun zauna mun yi aiki a matsayina na tsohon ministan tsaro da mai ba shugaban ƙasa shawara akan ƙasashe na Afirka waɗanda suke cikin fitinu a wancan lokaci. Kuma a matsayina na Chief Security Officer wanda na shekara 8 a jihar Kano a matsayin gwamna, da kuma abubuwa da yawa na karanta na harkar rayuwa. Wannan mun zauna da sauran masana mun fito da tsari. Na farko, sojojin Najeriya sun yi kaɗan. Yawa da suke yanzu za mu ninka su sau uku. Daga 300,000 da ɗoriya muna son mu kai su kusan miliyan 1. Haka jami'an 'yan sanda su ma daga 300,000 da ɗoriya za mu ninka sau uku mai da su shi ma kusan miliyan 1. Za mu ƙara yawan civil defense, za mu ƙara yawan 'yan SSS, kuma za mu haɗa kan ƙasa yadda yake mutane za su rinƙa zuwa suna ba mu labari da bayanai na sirri wanda zai taimaka mana wajen harkar tsaro. Bayan wannan za mu sama musu kayan aiki, za mu kuma koyar da su irin aiki na zamani wanda yake ya shafe su. Kuma za mu yi musu abubuwa na kula da kansu kamar inda muka yi musu muna defense. Gidajensu a gyara kamar inda muka yi barracks rehabilitation. Za mu yi tsare-tsare wanda yake za a kula da su, a kula da iyalinsu, kuma duk wani abu da ya samu mutum wanda yake mai daɗi da mara daɗi za a kula da shi. Duk wani abubuwa ne waɗanda suke muhimmai wanda jami'an tsaro a Najeriya suke da buƙata. Kuma komai za mu tsaya mu yi shi ne bisa ga tsari, bisa ga cancanta, domin a sami sakamako mai kyau. Bayan wannan da maganar jami'an tsaro, an tsaro, abinci ma harkar tsaro ne. Mutane suna fama da yunwa, tsaro ba zai inganci. Haka aikin yi, in babu aikin yi matasa suna zaune, shi ma matsala ne. Idan harkar ilimi ta lalace, shi ma matsala ne. Haka harkar hanyoyi, haka harkar ƙwayoyi shigo da su da shan su da sauransu. Duk waɗannan abubuwa za mu zo mu yi aiki da su wanda ke za mu inganta tsaro, zai taimaka mu inganta tsaro. Bayan wannan harkar ilimi. Harkar ilimin nan kowa ya san shi ne tambarinmu inda ya kai maganar ilimi musamman a nan Kano ko Arewa yanzu da ma Najeriya gabaki ɗaya, a nan muka ciri tuta. Harkar ilimin firamare mun duba shi, yanzu muna da yara kimanin miliyan 20 waɗanda ba sa zuwa karatu. A cikin wannan shekaru guda 4 za mu yi azuzuwa aƙalla 500,000 a ƙasar nan, mafiya yawansu a nan arewa ne. Za mu ɗauki malamai mu inganta kayan aiki da sauransu yanda ike yaranmu gabaki ɗaya za mu kwashe su su shiga cikin firamare domin a yi aiki, a koya musu karatu. Bayan wannan secondary school ɗinmu za mu yi ayyuka, muna da federal government secondary schools ko unity schools wanda suke gasu nan yanzu sun fi ƙarfin talaka. Dole sai mun duba, ni na san duk yawancin wannan kuɗaɗen ma da ake bayarwa duka tafiya suke suna shiga aljihunan waɗansu. Ita ma za mu gyara ta a harkar firamare, a secondary. Kuma idan ka gama secondary za ka jami'a, duk kuɗin form irin su na WAEC, irin su NECO, irin su JAMB, duka za a ba da su kyauta. Babu yaro ɗan talaka da zai ce za a ce kawo kuɗi babu, ya ce babu su, ta wannan dalili kasa zuwa makaranta. Wannan mun ga illarsa a jihar Kano. Kuma abu ne mai sauƙi ka hana dawa ba wani kuɗin kirki ake sama wa gwamnatin tarayya ba, yawanci suna samu ma da su suke kwashe kuɗinsu.
Saboda haka wannan tsari ne wanda yake na musamman, wanda yake za mu tabbatar da cewar yaranmu sun tafi jami'o'i, jami'o'in gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi, private university a gida, da kuma wanda za mu ci gaba da yara kai yara ƙasashen waje. Kuma burinmu shine a cikin wannan guda hudun, shekaru hudun, za mu inganta private university ɗin masu zaman kansu, mu inganta namu, ya kasance muna tafiya da na farko mu kai su da yawa. Kamun ka ankara mun inganta jami'o'inmu, an kai su matsayin da za su yi gogayya da kowace jami'a a duniya. Na yanda yake nan gaba ma shekarunmu kafin mu bar gwamnatin, Allah ya sa muka samu dogon lokaci, to buri ma muke daga ƙasar wajen a rinka zuwa gurinmu ana yin karatu. Kamar inda muka gani tun da lokacin muna makaranta, za ka ga yara daga ƙasashen Afirka sun shigo mana nan suna karatu. In ka je waɗansu guraren ma za ka ga 'ya'yan ko wasu suna aiki a nan, ko kuma su ma su Indiya ne, har Europe ɗin ma duk suna zuwa suna karatu a nan. Wannan shine target ɗinmu. Kuma a irin wannan hana fitar kuɗi, irin kuɗaɗen da ake kashewa na waje, ka san yana shafar darajar naira. To haka za mu yi a ɓangaren lafiya, mu tabbatar da mun inganta asibitocinmu na gwamnati, waɗanda suke na private mun inganta su wajen malaman asibitin, wajen kayan aiki da sauransu. Wannan harkar ilimi yana da matuƙar muhimmanci. Bayan wannan, abu na uku shine tsarin da muka yi a nan na CRC. Mun ɗauke shi mun kai shi na ƙasa. Yanzu CRC a kowace ward muna da ward 8,809. Kowace ward za mu yi mata wannan kamar yadda muka yi a nan. Da sarki a nan, kaga mai unguwa kenan, wani gurin kuma suna cewa da shi lawani ko waɗansu sunaye, duk da shi ne level ɗin wannan ward. Sannan akwai a local government wannan committee, sannan akwai state, sannan akwai a ƙasa. Na local, na ward ɗin nan mutum 11 ne, kowanne ma hawa hawa ɗin mutum 11 ne. Saboda haka da shi dagaci, da shi lawani, da shi liman ina ciki. Yawanci a nan treasurer ma muna ba shi ma'aji, saboda kaga liman dai ba a ce ya ci kuɗi ba. Sannan akwai wakilin mata, akwai wakilin mutane masu buƙata ta musamman, akwai wakili na PTA, Parent Teachers Association, akwai wakili na matasa da sauransu, su 11. Wannan 11n gwamnatin tarayya ce za ta rinka ba su kuɗi lokaci-lokaci. Mu za mu yi funding. Saboda haka muka yi funding, muka ba su kuɗi, su kuma su za su je su irin wannan ayyuka. Ayyuka irin na gyara makarantu, mun gan su duk sun ruguje, duk inda ka je an gyara. Kaga sannan na ban nan Kano, ni na tabbata babu wata firamare da kwananta ya tashi ko ɗaginin ya ruguje ba a gyara shi ba, babu wannan. To burinmu ma shine mu bar gwamnati babu wata makaranta da ba ta da isassun azuzuwa ko kuma azuzuwan su lalace. Su za su idan rijiya ta lalace, ko burtsatse ne ko tuƙa-tuƙa ne, a je a gyara ta. Wannan su za su gyara irin su asibitoci, irin clinic ɗin nan da sauransu wanda yake wa. Wannan su za su yi auren zawarawa a garuruwansu. Wannan su ne za su ba mata jari da sauran abubuwa wanda yake tsari ne, detail ne, shafuna ne da yawa wanda muka yi da tabbatar da cewar mutane a ƙasa sun samu daraja. Local government da state, dama state duk sun sace kuɗin gwamnati, kuɗin local government sun kwashe, sun hana su komai. Dan local government ɗin da ka je yanzu ba abin da suke yi banda buga poster da banner, ga su nan gwanin tausayi, gwanin ban haushi, mutane su da su suka shiga ramammu duk sun yi sintim sintim, shikenan sun je sun buga hoton suna dariya a kan titi, an sa banner can, an sa wane ne can, duk kuɗin local government ne, duk barayi ne kawai. Ina kuɗin ruwa ne, kuɗin asibiti ne, kuɗin haihuwa asibiti ne, kuɗin ba da mata jari kyauta da sauransu, duk yanzu ake ta wannan abubuwa. Wannan shine babban abu. To kafin mu duba mun shiga mun ga local government sun failing, amma state da suka ga musu, su ma state din su ma haka suke. Saboda haka burinmu shine mu duba mu ga ya za a yi local government su samu kuɗaɗen su ba tare da an riƙa ƙwace musu ba, yadda za a je a yi aiki jama'a su amfana. Wannan shine abin da muke sa rai za mu yi. Saboda haka CRC in wanda muka yi a Kano mun inganta ta, yanzu mun mai da ta CPRC, Community Participation and Reorientation Committees Kamar yadda muka sa musu suna.
To a daidai wannan gabar, duba da yanayin ƙasar Najeriya, ƙasa ce mai tarin addinai daban-daban da kuma ƙabilu daban-daban. A baya tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya samar da jami'a ta NYSC domin samar da haɗin kan matasan Najeriya, Yarabawa da kuma Igbo da Hausawa. Wane yunƙuri ne ɗan takara yake da shi idan Allah ya ba shi nasara akan samar da haɗin kan ƙasa?
Ai mai sauƙi ne. Ai haɗin kan ƙasa sanda muke ko da Kano nan babu wani bambance-bambance da yawa. Amma duk da wannan akwai bambance-bambance. Ai mun haɗa kai. Babu wani Bayarabe ko wani Inyamuri ko Kirista ko Musulmi da yake complain. Duk kowa an ba shi damarsa. Musulmi wanda muke da su a nan, an kawo tsare-tsare kusan dukkanin masallatan Juma'a da suke garin nan. Babu wanda ba mu ba kuɗi an tafi an je an gyara shi ba. Babu guri da ake wanda za ka je irin makabartu da sauransu na al'umma ba wanda ba mu je mun inganta musu ba. Haka masallatai na hamsa salawati, ni kaina na gina da yawa, na masallatan Juma'a na gina da yawa a ƙasar nan, amma magana ce ta wannan addini ne, ba za ka je ka ce ka yi kaza ba, kamar ka ci abinci ne kai naka ne ka ci, kaje kana cewa mutane ka yi. Duk wannan abubuwa waɗanda suke babban abin da za mu yi fito da wannan ayyuka. Idan mutane sun samu harka kana yi, wani ma manta zai shi wancan Kirista ne ko shi musulmi ne, ko kowa addinin sa zai tafi je. Za a samu haɗin kai. Gobe kana da hope za ka ɗauki yaranka ka tafi da su, za a tafi da su London. Gobe kana da hope yaronka ya dawo zai je ya samu aikin yi. Gobe kana da hope za a kira ka matarka a bata jari. Gobe kana da tunanin in an zo an yi kaza za ka samu kaza. Kowa yana harka. An ƙyale ka ka tafi gona, an ƙyale ka kana kiwo, an ƙyale ka kana sana'o'i, 'ya'yanka suna abubuwa. Ai inda ake arziki ba a tsiya. Ai duk wannan abin da kake gani na faruwa, mutane ne, shugabanni ne sun bar, sun kau da kai, kowa ya tafi je abin da yake, kare ya kashe kare. Kamar yanzu gashi an tafi, tun jiya muke cewa a tare, a tare, a tare, za fa a zo a tare mu. Su suna son za su iya hana ni shigowa Kano. Ai ba za ka iya hana ni Kano shigowa Kano ba. To amma magana shine inda an ɗauki mataki tun jiya da muke ta ihu, gashi ba mun ji mitin. Da dole za ka zauna a gama hawan, za ka zauna da mutum 10, ba za ka ce ba ɗan Kwankwasiya a zuciya. Ya ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk abin da za ka je ka faɗa dole za su fito su zo su gaya mana. Saboda haka haɗin kan Najeriya, ina gaya maka, kana buƙatar adalci. In kai musulmi adalci, kai kirista adalci, kai mara addini ma adalci, ka ba su dama kowa ya ba zama nemi arziki, kuma ka nuna musu hanya, kuma ka taimaka musu su je samu. Yanzu Fulani duba ni a gona ta nan a Munture. Ai suna nan. Mun gina shekara 3 ne ko 4 a Munture makarantar Fulani. Lokaci ɗaya sai ga ɗan Fulani sama da 400. Dukkaninsu Fulani ne, ba wani Bahaushe ko ta ƙabila ko ɗaya. Kuma dukkaninsu wasu ma ba sa jin ma Hausa. Saboda haka sun karɓi wannan tsari, kaga ya nuna cewa ashe ma Fulanin da ma ba sa da suke tafiya dajin sun gane suna son ilimi. Wannan da muka gina musu makaranta suna nan yanzu ma ƙoƙari muke yi musu junior secondary school a cikin gona ta. Wannan junior secondary school sun gaya mun in ban yi ba yara ba za su samu dama su tafi wa gaban junior din ba, domin iyayen ba za su iya ɗaukar ɗawainiya da su kai su wancan wurare ba. Saboda haka a ƙasar nan duk wanda kake zaton wai ba son ilimi ko ba son aikin yi ko baya son ya samu ci gaba ko ya ci gaba, wannan ba haka ba ne. Wannan ƙasar kowa yanzu idansa ya buɗe, abin da ake nema kawai shugaba na ƙwarai.
Your Excellency, ka amsa tambaya a baya daga cikin ƙudure-ƙuduren da ka zo da su ana kallon su a matsayin manyan-manyan aikace-aikace, musamman gine-ginen makarantun nan za su lunkumi kuɗaɗe masu nauyi. Sai aka tambaye ka cewar ta ina za ka samu kuɗin, sai ka ce akwai a Najeriya. Cikin hanyoyin da za ka amfani da su kamar da ka faɗa shine akwai toshe hanyar zirarewar kuɗi, ma'ana za ka yaƙi hanci da rashawa. Yaƙi da hanci da rashawa wani al'amari ne da yake in kana ya kasa shi ma na ya ta baya. Wani shiri kai wajen hana idan Allah baka dama kana yaƙi da hanci kuma ka hana hancin yaƙe ka?
Shi da ma ba ka ba da abin da baka ci. Idan azzalimi ne kai macuci, ba yadda za ka fito ka ce kai ai gaskiya. Wanda kowa sani aikin gwamnati ba za ka kai sata kai kadai, ba kai kake ajiye kuɗin ba, ba kai kake zana takardar ba, ba kai kake kaza ba, wasu ne suke. In ka ɗauki naira 1 wasu sun sani, kuma ko ka sani ko baka sani ba sai sun faɗa, ko kana so su faɗa, ko in ka ce ma kar ka faɗa sannan ma za su ji daɗin su faɗa.
Duk kana ofis, in ka ga wani ya shigo maka da kuɗi da a jaka a ciki, kar ka ɗauka shi kaɗai ne. A ciki ya bar direbansa, maybe da security, duk abubuwan da za a yi in ka za a kawo maka ba sai an shawara nawa ya kamata in bashi. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke babu sirri a ciki. Maganin su ka wanke hannunka ka zauna lafiya. Saboda haka idan ka tsarkake kanka, wannan shi yafi kowanne wahala. Mutane suna son mulki, amma shugabanci baya yiwuwa in ka zama gama gari. Abinda kowa yake yi kai ka ce za ka yi. In ka zama gama gari to baka da bambanci, saboda haka kar ma ka ce kana so. Shi ne bambancin mu da wannan mutanen. Gama gari ne, duk abin da ka sani wani yake yi su ma suna yi. Saboda haka dole sai mutum ya ɗauki wani mataki wanda yake kamar da gaya maka, in ka je ka sa three quarter wando da singileti ka tafi disco, kai babba ne. Oke, kana jin daɗi, kowa ma zai ji daɗin ya tafi. Amma babban matsala ce a shugabanci ka ce kai ka bambanta da ragowar mutane za ka yi musu shugabanci. Ko ka kana shugaba shi ke sai a ganka a sabon gari. Kana wasu abubuwa wanda bai kamata shugaba yi. Goma ga ka ce za ka yi abin. Saboda haka dukkanin waɗannan abubuwa in ka tambaye ni na zan samu kuɗi, na farko zan gaya maka cewa ina zan samu kuɗi a Kano. Ai ga misali ne, ai samfur ne na Kano. Ayyukan da muka yi a Kano yau da za a zo a kwashe su. Wa'annan mutanen aikin da suka yi kuma na bashi, a ɗauke bashi, domin ba kuɗin su ba ne, ba kuɗin abun nan ba ne, kuɗi ne na 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo nan gaba. Su zo a lokacin da ma kuɗi ke da wahala, a ce lokacin za su biya. Ko ba a investing a zuci a cikinsu an musu ilimi, domin yanzu wannan harkar ilimin shine na zamani. Japan ba ta da gwal, ba ta da mai. Singapore ba ta da gwal, ba su da komai, amma suna da ƙwaƙwalwa. Shugabannin sun ɗora su a layi. In ka samu tsari na musamman, shugabanni suka yi investing a cikin ɗan adam kamar yadda muka yi a Kano ɗin nan, za a samu nasara. Kamar yadda muka zo yanzu duk abubuwa da aka yi, underpass ne, flyover ce, street light ne, 5 kilometers ne wanda suke a local government da sauransu, irin aikin ne na wuta na Tiga da Challawa Gorge, irin ba mata jari, irin kai matasa makaranta. Duk wa'annan abubuwa, abubuwa ne waɗanda suke na musamman, kuma abubuwa ne wanda suke da buƙatar kuɗi. Kamar inda ka ce in ka bar su kuɗin suna zirarewa, to ko ba za ka yi wancan aikin ba. In kuma kai wancan aikin, to ma'ana ka hana a zirare. Kuma duk abin da za ka yi na farko sai ka tafi mulki da misali. Kai tukuna ka yi abin da ya dace. Mutanen da suke kusa abokanka ne, iyalinka ne, yan uwanka ne, dole sai ka ɗora su a kan layi wanda yake mutane za su girmama ka, su san da gaske kake. Amma kamar iyalinka suna zuwa, su suke rabon kwamishinoni, su suke rabon kwangila, kowace guri ga yadda za a yi, su za su sa permanent sakatare, su cire permanent sakatare, su sa head of service, su yi abubuwa, su tafi filin stadium suna rawa da abubuwa da sauran. Duk irin wa'annan abubuwa ne wa'anda suke haɗuwa su ɓata mutunci da daraja. Kuma dukkanin wa'annan abubuwa ne wa'anda suke cin kuɗi. Wa'annan kuɗin in ka tattoshe, ka zo ka tsaya, kai da ma kar ka sa hannunka. Kuma wannan shine darajarka. Wannan mutanen da waɗansu gurare abubuwa da muka yi wa'anda suke ɓatattu za a fito da su, maimakon su tare ma a hanya, sai sun sani za su kai ƙarar mu. Amma Allah ya taimake mu. Duk wannan mutane da kake gani, ni ina gwamnati ba na yarda da kowa. Kowa za mu zauna da shi ne mu yi harka ta aiki, tunanin gobe za mu ɓata. Saboda ni na zauna a nan Kano da wanda ya fito a matsayin maƙiyi, ya karɓi mulki a gona, ya yi duk abin da zai a shekara 8, Allah ya fitar da ni. Yau da ya san wani abu wannan ga duk ƙarya ce, wani waye tafi ba wani waye Kwankwaso sai ya shekara 10 sannan zai abin nan, suna zaton sai sun tsare ni su za su yi girma. Kuma Allah ba haka ke ba. Ina kai din wasu dalilai na ƙarya da hayaniya da sentiment na addini da wa Buhari ya fito haya haya. Ai Buhari da Buhari muka yi takara 2003, ba da wani dan takarar gwamna a lokacin ba. Da lokacin da Obasanjo shi ma muna tare da Obasanjo. Ai wannan takara a aka ta zo rana ɗaya aka yi zaɓe. Aka zo aka ce ga hayaniya, he he he, yanzu ci zaɓe, ce shi kenan an ci kuɗi kuɗi. Ai dariya nake mutane na kuka. A ƙarshe cikin yarda Allah bayan shekara 8 ko shi bayan shekara 4, ai na zo ne takara na samu na ci primary election. Aka ce munafukai a Kano suka je suka ce da Obasanjo an ƙyale ni, saboda sun san ba yadda za a yanzu ina tsaya da wannan gwamnati 2007 ban ka da su ba. Aka je Obasanjo ta ƙarfi ce in bari. Na je na bari, ba ma ƙarfi ma na bari. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke akwai kuɗi a Najeriya, kuma kuɗin kashi biyu ne.
Akwai ma samo su. Yanzu fa man da muke fitar da shi a Najeriya da ganga 2,200,000, yanzu kusan rabi muke fitarwa. Rabi barayin ƙasa sun kwashe. Rabi miliyan, yanzu miliyan 1 bai yi miliyan 1.3 ba, a maimakon miliyan 2.2 da aka ba mu OPEC ta ce mu ba ma yi, rabi muke yi. Duk kotan wannan sojojin duk rarakar wannan za su yi, wanda zai kaza a kama kuma a kama shi a yi. Wannan Birnin Gwari ɗin nan a Kaduna, irin su Zamfara, irin su Sokoto, irin su Kebbi, irin su Katsina da sauran gurare, hannan ma da sauran gurare su Nasara, ai duk dukiya ce a ƙasa. A maimakon Najeriya ta kare dukiyar da mutanen da suke guri, waɗansu sun shigo daga ƙasashen waje, sun haɗu da abokan macuta irin su a nan ƙasar, sun tafi suna zuwa suna kashe mutane, suna koran mutane daga unguwanninsu. Ala kulli halin sai an raba mutane. Wannan abin takaici ne. Shugaba na ƙwarai bai kamata yi bacci. Yanzu mutane suna nan an kai su IDP, su ma a firamare suke, an je an ajiye su, wasu an je an kai su asibiti ba lafiya, wasu an kashe su an je an binne su, wasu na hannun mutane barayi wanda suke ya kamata a ce an zauna da su, an karɓo su. Kuma na so a nan in ce burinmu shine dukkan waɗannan mutanen da suke da ƙorafi, in banti sai ka tafi an kwashe shanunka, an yi kaza, an yi kaza, baka da gurin kiwo, baka da to zo mu zauna. Za mu kirawo shugabannin Fulani, za mu zauna da su. Fulani mutane ne waɗanda suke masu daraja, masu mutunci. Da yawa shugabannin ƙasar nan Fulani ne, amma yanzu an zo ga baki ɗaya ba wani mutumin da yake wahala. Wannan mulkin ba wanda ya daka kamar Fulani. Wasu an raba su da shanunsu, wasu an ba an harbe su. Ƙarewa ma yanzu ka ce ma kai ba Fulatani ne, an ma ɓata, domin an yi kuskure an haɗa maganar ƙabila da laifuffuka. In ya wani yamur shi ke yin armed robbery, ai ba za ka ce kamar da armed robbery ka ce na iyamuri ne kaɗai ba. To wannan duk shi za mu zo mu gyara, da ƙyale mutane su je su yi sana'o'insu. Manoma waɗanda ake ke biya, ba yadda za ka zo ka ce ana biyan sai ka biya kuɗi ko an kore ka daga garinku. Duk wannan abubuwa ne waɗanda za mu yi da wannan man da wannan mineral resources irin su gold ɗin nan da aka kori mutane ake barayi suke ta ɗiba, da sauran haraji na ƙasa. Shi kansa harajin mun gane wanda ake na kamfuna ya yi yawa, za mu rage shi daga 33%, za mu dawo da shi 25%.
Muna godiya, Excellency. Masu sauraro, a wannan gaba muke fatan mu ba Excellency dama idan ya kurkurwa. Kamar da kuka sani, shiri ne kai tsaye tare da Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai fatan zama shugaban tarayyar Najeriya sanye da rigar jam'iyyar NPP kakar zaɓen nan a ran Asabar ɗin nan. Wannan shiri dai a Nasara Rediyo, ainihin Alhaji Abdullahi Dauda, shugaban kamfanin AA Currency Nigeria Limited, shi ke ɗaukar nauyin kawo muku a tashar Nasara Rediyo. Akwai tashi guda 34 ƙari bayan Nasara. Za mu tafi hutun rabin lokaci, nan gaba kaɗan za mu dawo.